Fassaran da tafi inganta, ma'anar cewar Annabi za a toshe zuciyar mutum saboda ƙin zuwa jam'i, za a toshe zuciyar mutum saboda ƙin zuwa sallar Juma'a, ma'anarta za a mai da zuciyarsa ta zama ta munafiki. Wannan shine gaskiya. Duk fahimtar da aka samu game da fassaran at-tab'u wal khatmu, babu fassaran da ta dace sai wannan. Me dalili? Saboda akwai hadisin manzon Allah, Annabi da kansa ya fassara maganar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da muka karanta, hadisin Abdullah bin Abi Aufa, manzon Allah ya ce tubi'a ala qalbihi. Idan mutum ya yi watsi da sallar jam'i ta Juma'a, za a rufe zuciyarsa. To sai Annabi ya ce faju'ila qalba munafiqin, za a mai da zuciyar ta zama zuciyar munafiki. Kaga Annabi ya fassara me ake nufi da rufe zuciya. Menene rufe zuciya? Zuciyar ta zama ta munafiki. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Na ɗaya, saboda Annabi da kansa ya fassara kuma hadisin ya inganta. Na biyu, saboda ya dace da maganar Allah a cikin Suratul Munafiqin. Allah da tabaraka wa ta'ala yana magana akan munafikai sai ya ce fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa game da munafikai, an rufe zukatansu don haka ba za su fahimta ba. Kaga saboda sun tabbata munafikai ne. To wannan ita ce fassara mafi inganci. Idan aka ce ana rufe zuciya saboda ƙin jam'i da Juma'a, ma'anarta mutum ya zama munafiki. Saboda haka idan aka ce mutum ya yi Juma'a uku, Juma'a uku sun wuce shi bai samu zuwa ba, ba kafiri ba ne. Menene? Munafiki ne. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Allah ka tsare mu. To wannan ya taho ta bayanin al-Imam Ibn Abdul Barri a Kitabul Istizkar, saboda hadisi da muka kawo na littafin Muwatta, Ibn Abdul Barri yana sharhinsa a mujallar na 5 shafin 115, ya ce al-khatmu ala.